Suka ce i kai ne. Ba ni ne wanda nake aure da 'ya'yan manzo Allah sallama ba biyu? E kai ne. Ba ni ne duk ya faɗi waɗannan fa ya tuna musu ba abin kashewa ba ne shi. Suka ce wai eh da kenan, yanzu ka canza, ka canza. Sai da suka bi suka shiga gidan shi suka kashe shi. Wallahul musta'an. Qawluhu, faɗin Malam Barbahari, wa kana qatluhu awwalul furqa, kashe Usman shine farkon wato fitina da ta faɗo ma musulmi. Wato awwalul furqati hasala bi sababi qatl Uthman radiyallahu anhu, lamma qutila ikhtalla al-amn. Da aka kashe shi sai aka rasa amnu, security ko natsuwa a cikin ƙasa, babu kuma amnu, babu kwanciyar hankali. Wa tafarraqatil jama'a, jama'o'i suka rarrabu, wannan tenan wannan tenan. Wa zaharatil firaq adalla, sai kungiyoyi batattu suka bayyana kamar Shi'a, kamar Khawarij a lokacin suka bayyana. Wa hasala ma hasala bima sajjalahu at-tarikh, abin da ya faru ya faru kamar yadda dai tarihi ya rubuta. Dama nan ba za mu same shi a hadisi ba, sai a littafan tarihi. Littafan tarihi don an ba da wannan labaran, har sun ba da labarin abin ma da bai kamata su faɗi ba, saboda abin ya yi zurfi wurin ba da labari. Abin in kana karantawa sai ka ji zuciyarka tana jin tafarfasa. Don har suka ce an cire mishi yatsu, an cire matar shi yatsu lokacin da ta zo da gudu, ta ga abin da suke yi ma mijinta a falo a gidan, ta zo da gudu, suka juya baya kawai da zazarar takobi a tuɓe, suka buge ta da shi kawai suka cire mata yatsu. Nan ta tare duk suka cire mata yatsu, suka kama gemin shi suka wulaƙanta shi, tsoho mai shekara 80 da wani abu, kama a ta ja, kuma ba wai kashewa ba, a'a, gunduwa gunduwa aka yi da shi. Duka wannan da sunan jihadi. Annabi sassan ya hana irin wannan kisan, kisan musula an hana. An yi ma Hamza, kawun manzala sassa, an mai irin wannan, ko baffansa ne, an mai irin wannan kisan. Annabi sassan ya fushi, ya niyyar ramawa, amma sai Allah ya hana shi da aya da ya saukar mishi. Sai ya ce to bari ya ƙyale. Don haka ba su kama kafirai sun kashe babbansu sun ciccire mai yankin jiki ba, kamar yadda aka kama Hamza aka cire mai hanta ba. Sai ya yi haƙuri, don in za a rama to da bimithlihi za a yi, mutum ɗaya za a kashe shi ma a fasa ƙirjin a cire hanta. Amma dai in aka ƙyale ya fi, don haka sai ya haƙura, ba a yi musu ba. Don haka mu musulmi an hana mu irin wannan kisan, an hana mu irin wannan kisan. Insha Allah suna aljanna suna hutawa. A nan duniya gashi an bar abin ɓacin rai da damuwa, amma sun sha Allah Allah kai ruhinsu aljanna suna huta. Su kuma yin tawaye Allahu alamu da sha'aninsu. Shi yasa duk wanda ka ji yana wa'azin kira a yi tawaye, a je a siyo makami, shi ba gwamnati ba, waɗannan su ne khawarij. Duk da za su zo da sunan salafiya, ta waɗannan khawarijawa ne. Mu ba mu yaudaru ba wai don sun yi jami'atul islamiyya, ba mu yaudaru ba wai domin sun zauna wurin wani babban malami a ƙasar Saudiya, duk wannan bai yaudaran mu. Ba mu yaudaru ba wai don suna kiran kansu da sunan wani babban malamin sunna na duniya, duk wannan bai yaudaran mu. Aikinka ne kai. Kuma inda za a koma jami'atul islamiyya a faɗa ga abin da ɗalibanku suke yi, sai sun la'ana aikin nan, wallahi sai sun la'ana aikin. Ai ba nesa ba ne jami'atul islamiyya, ba kuna shiganta ba, ku je umra mana, ku je ku gaya ma malaman. Mu malamanmu da suka yi jami'an nan ga abin da suke gaya mana a ƙasanmu, ku ji me za su faɗa. Ni na sha maganin kuma na san amsansu.
Na san amsansu. Wasu ma sun ce sun ci amanansu, don ba abin da suka koya musu ba kenan. Sun koya musu aƙida ce ta salafiya. Amma an zo Najeriya ya ce wada in Najeriya ya canza su shi ta kiran makamai, kashe-kashe. Wannan ba da wasu sunna ba ce. Su suka san yadda suka samu abinsu ba. Duk da na san ba kwa so muna maganan nan, mun daina, mun daina. Amma aƙida ta ce ni a kai nake, ko da na daina faɗi, ni a kai nake cewa ni ban yarda da wannan matafiyar tasu ba. Matafiya ce da ta saba ma sunna. To irin wannan matafiyar ita ce farkon fitina da ta shigo musulunci, aka je aka kashe Usman bin Affan da ita. Kai da ba mai ba alƙali ba, ba mai hukunci ba, kai ba gwamna ba, mai mulki ba, me naka na kiran a ɗau makami? Wa ya baka wannan lasisin a musulunci? Baka da wannan lasisin. Annabi sallallahu alaihi wasallama annabi ne fashi, nubuwa ce, ya fi ƙarfin malanta, ya fi ƙarfin shekantaka, ya fi ƙarfin komai ma. Amma da yake Makka shi ba mai mulki ba ne, mai wa'azi ne. An yi mai duk abin da ya kamata mutum ya ɗau makami ya kare kanshi da rayuwar shi da iyalin shi da ɗaliban shi, amma bai yi ba. Don a koya mana ƙa'idan nan, ba ka ɗaukan makami in ba Hakim ba. Sai ma cewa ake alam tara ilal ladina qila lahum kuffu aydiyahum wa aqimus salah. Ƙa'ida ce su kame hannu kar su faɗa, su ta sallah da ibada. Annabi ya haƙuri, bai ɗau makami ba. A ɗauki mushe a watsa mai a baya, bai ɗau makami ba. A kama mabiyan shi a kashe, bai ɗau makami ba. A daddake su, bai ɗau makami ba. A je a sa su wuri cikin yunwa, a hana ba su abinci, bai ɗau makami ba. Har matar shi ta mutu a wannan yanayi, duk bai ɗau makami ba. Har sai da aka ba su umarni na in sun so su, in sun so, shi ma ba dole ba. Bayan da suka yi hijira suka bar Makka suka koma Madina, aka ce uzina lillazina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. To kaga mataki ne, har da mulki ya daidaita, suka zamo daidaitattu a mulkinsu da mabiya da kowa da kowa, sai aka wajabta musu. To yanzu fa kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum. Yanzu wajibi ne yaki, saboda me? Kuna da mulkinku da gwamnati da komai da komai. To in ba gwamnati ya za ku yi ku yaki? Sai dai hargowa dai, ai ba za ku yi yaƙi ba in ba gwamnati. To wai sai shaidan ya juya ka'idar, ya ce ana yaƙi ne don a samu gwamnati. Mu kuma mun ga duk annabawa ba wanda ya yaƙi don ya samu gwamnati. Ya mu akan mu dokar za ta canza? Sai bayan gwamnati ta samu sannan a yaƙi. Wannan ƙa'ida ce, gwamnati ake fara samu kafin yaƙi, ba yaƙi sannan gwamnati ba. To ai ko ɗan Fodiyo a nan Najeriya ba yaƙi ya yi sannan ya samu gwamnati ba, sai da gwamnatin shi ta samu kafin yi yaƙi. Duk wanda ya san tarihin rayuwar ɗan Fodiyo ya san gwamnati ce ta fara samuwa kafin yaƙi. Allah mai iko ne akan komai. Ga Bani Isra'ila ma, su da kansu sai da suka roƙi annabinsu ya roƙan musu Allah ya ba su sarki don su yaƙi. Ashe sai gwamnati ta samu kafin yaƙi. Amma mu an murɗa abin. Waɗannan matasan da suka kashe Usmanu, ragowansu yanzu su suka fi baki. Don haka sai suka ba mu wata aƙida cewa a yi yaƙi don a samu gwamnati. Ala ayyi halin da kada wannan ya zamo mana, nakan so in warware wannan shubuhan ne saboda gabar shubuhar kenan da matasa da yawa suke ganin wai mu ba mu ƙaunan jihadi ne ya sa muke faɗin haka. To yana da kyau ya zamo an nuna musu a ilmance ne ka'idar, ba da ka ake jihadi ba, ibada ne jihadi. To in ba ka yadda sunna ta ce ba, sai ka yi asara.
Kuma wannan yana daga cikin abin da yake rikita ma musulmi lissafi a duniya, sai a ɗauka su ba su da tsari. Kawai in ka ga mutane kai ta kashewa, in ka samu dama sabon ka kashe mutane, sai a ɗauka addinin haka yake. Addinin ba haka yake ba, yana da fasali da tsari da ma'ana. Akwai dokoki. Annabi musassan kafin ya yaƙi mutane sai ya ba su kwanaki, sai ya kira su akan ga wasiƙa bayyananniya, ga abin da nake kiran ku, in kun ƙi to gashi zaɓi na biyu, in sun ƙi sai ya ce to yaƙi ku je ku yi tunani. Addini ne mai ma'ana da cikakken abin nan lissafi, ba kamar yadda waɗansu matasa suke gabatar da shi ba. Addinin Musulunci bai da irhabanci, ba ta'addanci a addinin Musulunci, babu. In dai ma'anan ta'addanci shine ba ku ji ba, ba ku gani ba, kawai ku ji bom ya tada ku ya kakkashe ku, to babu wannan a cikin Musulunci in dai shine ma'anan shi. Wanda suka kirkiro wannan su ne su Sayyid Qutb, ba mu muka faɗa ba. Haɗɗan ƙungiyan Yusuf al-Qaradawi ɗan Ikwan shi ma ya faɗa, ya ce su Sayyid Qutb suke da wannan ra'ayi. Wai haka kawai a zo a sa bom a tada mutane a kashe, ya ce su suke da wannan, da isgilanci da ilimin usulul fiqh, ya ce duk su suke da wannan. Yana barrantar da kanshi ma daga 'yan ƙungiyan shi, 'yan Ikwan, 'yan uwan shi. To kaga inda tushen tunanin ya zo. Shi yasa mu ba ma tafiya da su. Sayyid Qutb tafiyar shi daban, tamu daban, tunaninmu ma ba iri ɗaya ba ne. Mu mun fi tafiya ne, muna tafiya ne da malaman sunna, ba malaman harka ba. Akwai malaman harka, akwai na sunna. Mu na ilimi muke so, malaman ilimi. In ka ɗauki malaman harka, su ne irin su Usama, yan gwagwarmaya, wai su ba littafi ba ne, wai yanzu ba maganar littafi sai dai bindiga. Maganar littafi, wai hacciya suke, shin annabi littafi ya zauna ya karanta wa mutane? Ka ji tambayin da suke yi. Annabi sallama ai shi baya rubutu baya karatu, amma duk motsin shi karatu yake ta ba mutane. Alkur'ani ne da sunna, kana khulquhul qur'an. Dan haka gina mutane yake yi da karatun shi, kullum ana ƙofar gidan shi ana jin wa'azin shi. To shine mai ba da asalin. To mu da ya ba mu asalin sai aka rubuta asalin a littafai, sai mu muna ɗauko abin da ya ba mutane muna karanta musu. Menene laifi a ciki? Lokacin sallah yayi ko malam? A kira sai mu kai ƙarshen wannan ɗin, sai mu tashi da insha Allah. Shukran.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا